Auzu billahi minash shaitanir rajim. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Mayinki, na Emiyar ɗan Sadau, Eskudu ba, na Alhaji Yahaya Kamba, ba mai yi sai Allah. Kana taka Allah na taki. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Kar ka taɓa ɗaukar wani na iya ma wani abu don ba Allah ne ba. To, gani gindin mangoro da ni da abokina Sanin gidan ɗan Kande mai Jamus, ni kuma mai Gurmaɗa, da kudu da Gurmaɗa duk nauni, amma shi ya ce shi Jamus gare. To, Sani gidan ɗan Kande, kai ma da Jamus da Gurmaɗa da kudu duk naka ne, yadda ni ma duk da Jamus da kudu da Gurmaɗa duk nauni. Mu adda gidan dambe, kuma mu ne gidan dambe, kuma mu an ka san mu, mu an ka sani ɗan dambe, kuma ƙasan mu guda, kuma duk Zamfarawa muke. Don hakan ga yanzu Allah ya kawo mu yau Asabar, ga 'yan dambe, ga kuraye sun zo, ga 'yan dambe na ƙwarai. Don hakan ga damben da za mu yi yau Asabar, ka gaugauta maza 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 da zahi, ka gaugauta tahowa gidan dambe Diye Diye. Ina nan gidan damben nan da kun ka sani. Ina nan gidan damben nan da kun ka sani. Kura na nan har yanzu bata tashi ba. Allah bai yanke abincinta ba. Akwai waɗanda ka faɗin cewa bana Ali Zuma bai dambe gidan nan. To Allah ne, in Allah tsaya ma babu mai iya tsaya ma. In ko akwai wanda ka iya tsaya ma mutum ba Allah ba mu gane, to Allah ya tsaya min. Har yanzu abinci na bai ƙare ba Diye Diye, ina nan Diye Diye. Ka gaggauta tahowa damben Lahadi Diye Diye. Don haka kuma a shekarar bana, a wurin ga da nake dambe, wallahi yau shekara ta 18 a wurin. Kuma ban taɓa dambe wanda na ji daɗi ne ba rayuwata ta duniya, kuma na samu mutane irin damben bana. Don haka alhamdulillah, na gode ma Allah. Ni ko a sanadiyar damben nan da 'yan kallo na taro tun ka cika gidana a Diye Diye ga 'yan dambe. Ni kuma na wa 'yan kallo albushir. Yadda kun ka san Dangote ya rage farashin mai, kowa ya ji daɗi a Najeriya. Ni ma na sauko da dambe, duk wanda ya kai dambe ₦1,500, to mun sauke shi, na mai da dambe ₦1,000. A lokacin da ba 'yan kallo ba su zuwa gidana, in ni ce lokacin na mai da dambe ₦1,000, sai aka yi don 'yan kallo ba su zuwa gidane na. To yanzu ga 'yan kallo suna tururuwa gidana, don haka yanzu kuma nan mai da dambe ₦1,000. Kowane mai gidan dambe, ni dai a nau gidan dambe, ban ce ma wani wuri ba, kowa da farashin da ya samu gidan shi. To ni dambe ya dawo ₦1,000. In ka tashi ka taho da ₦1,000 ɗinka a gidan damben Ali Zuma, ka biya mu ka shiga. Kuma ina fata duk wanda ya zo gidan damben Diye Diye, gidan damben Ali Zuma, ina fata ya fita lafiya, ya koma lafiya. Don haka na gode ma Allah. Duk wanda ya yi shekara 18 a irin gidan damben Diye Diye, ko da ɗaya rana ba a taɓa, mutum bai taɓa mutuwa gidan dambe ne ba. Ka san sai yawa Allah godiya. Don haka na gode ma Allah, na gode ma Allah. Allah taimake mu, ya ƙara ruwa mana asiri. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Bismillah, na kiran ɗan Kande.
To, gashi mun zo gidan damben Ali Zuma yau Asabar da Lahadi za a biya 'yan kallo. Kuma za mu sa 'yan kallo ma sha'a. Akwai su ɗan daba Ali Zuma, akwai su ƙwaro na nan, duka za mu sa 'yan kallo su yi dariya, a hita cikin fara'a, a shiga cikin fara'a. Mai gidan dambe dai da kan shi ya ce shi ya yanke farashi, ya mai da dambe ₦1,000 dubu. To 'yan kallo, ku yo tururuwa, ku leƙo, ku zo a biya ku haƙƙin ku. Insha Allahu gobe muna gidan nan kuma za a biya ku. Kuma fatar da muka yi da kudu da Gurmaɗa da Jamus duka namu ne. Mu ba bambanci tsakaninmu da mu da su. Amma ni ba ƙungiya ba ne. Amma kowace ƙungiya ni ina tare da ita. Ba faɗa, ba faɗa, ɗaya ba laihin gaba ba na yamma, ko ina ina tare da kowa. Inda muka haɗu da su lahiya, Allah raba mu da su lahiya. Kuma wannan faɗa da muka yi ta dambe, Allah ka sa Mana alherin da a ciki ka nuna mana, shirin da a ciki Allah ka kawo mana da shi. Fata alheri, Allah kai mu lahiya, kuma Allah sa a fara lahiya a tashi lahiya. Allah ka ba mu sa'a da a ciki, Allah ka raba mu da miyagun kaddarori.
Alhamdulillah.